Ciyaman na jam'iyya. PDP! PDP!
Allah ka sa mu cikin nasara. Allah duka hatsarin da ake Allah ka kawo mana da su. Allah ka ba wannan jam'iyya ta PDP nasara. Allah ka ƙara ba gwamnan mu na jihar Zamfara Dauda Lawal nasara.
Amin.
Ubangiji Allah ka taimake shi.
Amin.
Allah ka tsare shi da tsarinka. Allah ka kare shi da kariyarka. Allah ka sa mu a ce da rabon.
Da dukkan elders na party mu na wani jam'iyya a kwanon gwamna, muna yi wa kowa barka zuwa. Sannan kuma muna yi wa kowa fata alheri gaba ɗayan mu. Akwai da muka sa a gaba na alheri, Allah ka tabbatar da shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ƙara kawo zaman lafiya a jihar Zamfara da kuma Najeriya gaba ɗaya. Mai gida da girma gwamna, muna addu'a Allah ka shi nasara. Da duk inda muke Allah ka tabbatar da alheri irin baki ɗaya. Da haka nake wa kowa fata alheri, Allah ya sa a ƙare taro lafiya, kowa ya gama da lafiya. Alhamdulillah.
Na tura a matsayin al'ummar Ƙauran Namoda suna buƙatar shugabancin su da suka yi asara wannan lokaci. Da sauran muƙaman da duk bamu da su, tun daga mazaɓin ward har local government da wanda aka rufe a jiha. Na biyu, akwai abun da aka hito da shi ba da daɗewa ba. Jam'iyyar PDP a Abuja ta umarci dukkan jihohi gaba ɗaya 36 da 'ya'yan jam'iyyar PDP da su sabunta rajistar su. Kuma mu a wannan jiha ta ba a mu a baya ba. In fact, maganar gaskiya, a wannan jiha ta mai girma gwamna Dauda Lawal, ba wai jihar Zamfara, domin duk katin da kake mallake da shi na jam'iyyar PDP ba kyauta yake ba, tsawon shi aka yi aka baka, kuma da kuɗi daga national headquarters, domin nan ne jam'iyyar ƙasa ke samun kuɗaɗen shiga. Mai girma gwamna, a jihohin nan namu guda bakwai, Sokoto, Kebbi, Katsina, Kaduna, Jigawa, Kano da mu Zamfara, gaba ɗaya ya saya masu membership, kuma ya ce kowa da ya ba. Mu a wannan jiha tamu an kawo mana membership kan kusan guda 10,000. Abin da ya hana a bayar da shi shi ne ba za a ba sai an tabbatar an ba mai girma gwamna nashi ya sa hannu ya karɓa, duniya ta gani. Sannan za a taho a ba mu a local government mu ci gaba da ba 'ya'yan jam'iyya, domin kowa ya riƙa faɗa da cewa ni halattaccen ɗan jam'iyyar PDP ne. Saboda haka ba da daɗewa ba, insha Allah, umarni da aka ba mu za mu taho da shi, kuma za mu taho mu sa dattawa a kowace mazaɓa da shugabannin jam'iyya a wannan mazaɓa su tabbatar da cewa katin nan da za a bayarwa, insha Allah, ya isa ga dukkan ɗan halattaccen ɗan jam'iyyar PDP da wannan ƙaramar hukuma ta. Sai magana ta uku ita ce buɗe sabon ofis. Allah ya sa ina cikin waɗanda suka samu wani halartar babban taron a Abuja, kuma a Abuja da an tattauna abubuwa masu muhimmanci. Kuma cikin abubuwan da aka tattauna, mafi yawan ƙananan hukumomi da mazaɓu ba su da ofishin dindindin na jam'iyya a ƙananan hukumomi da mazaɓunsu. Wannan ya sa mun kai kuka inda yake, kuma wannan takarda an rubuta wa mai girma gwamna, kuma an ba mu umarni wanda yake mun kawo kwamiti a diba a zakulo inda ya kamata a samo haya ofis, a yi mashi henti, a samo kujeri inda kowa zai zaunawa, kwatasi da shi ne girma gwamnan jihar Zamfara. Wannan shi ne babban saƙon da nake tafi da shi ga 'ya'yan jam'iyyar mu na PDP, domin su san halin da jam'iyya take ciki da kuma inda ake da inda za a tashi. Ina godiya da wannan lokaci da aka bani, Allah ya saka wa kowa da alheri. Wannan taron da muke yi ana yi ne live, kuma akwai kafafen midiya na jiha da na ƙasa ma da za a tura dukkan waɗannan saƙonni. Akwai waɗanda za su ɗauka da Turanci, akwai waɗanda za su ɗauka da Hausa.
Saboda haka nake roƙonku ku ba da dama in ɗan yi wannan jawabi a Turanci a taƙaice domin cewa su sa abin da za su ɗauka a dukkan labarai.
PDP! Mun saurari.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Mai girma shugaban jam'iyyar PDP da sauran EXCO na wannan ƙaramar hukuma ta mu ta Kaura Namoda, masu girma a iyayen jam'iyya, musamman a dattijan da suke faɗi tashi dare da rana don ganin wannan jam'iyya ta haita kunya. Mai girma ɗan majalisar mu da ke wakiltar Zamfara ta Kaura ta Arewa, mai girma a ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki a matakin jiha da kuma zuwa yanzu, Alhaji Kabiru Sani Liman, a sauran shugabannin jam'iyya a matakin ward da rumuna suke tare da mu a nan, iyayenmu mata gwagwarmaya, dandazon matasa da ke ba wannan jam'iyya ƙarfin gwiwa da kariya a duk sanda aka neme su, sauran al'umma maza da mata, musamman 'yan jarida da jami'an tsaronmu, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar cewa sunana Abubakar Sani Haidara, kuma sakataren zartarwa a hukumar bunƙasa ayyukan noma ta jiha, ba fadama ba, mai girma ciyaman. Ina wakiltar wakilin gwamna kuma memba a hukumar zartarwa ta jihar Zamfara, Honorable Munir Mu'azu Haidara, wanda ya shirya da ya zo wannan taro ne da kansa ba tare da ya turo wakilci ba, amma Bahaushe ya ce gaba da gabanta. Yana cikin wannan shiri sai kwatsam mai daraja gwamna ya ce yana cikin waɗanda za su raka sa a Katsina don ƙaddamar da ko don karɓar goro gayyatar da mai daraja gwamnan Katsina ya masu na gudanar da wasu ayyuka ko kuma ƙaddamar da wasu ayyuka a jihar Katsina. Wannan dalilin kawai shi ne ya hana mai daraja kwamishina, mai girma kwamishina ya zo wannan taro da kansa. Amma na tabbatar yana inda yake, zuciyarsa na a nan, musamman tunda alhamdulillah an sa a taron ta hanyar sadarwa ta kai tsaye, wato live program. Na tabbatar yana bibiyar mu, yana tare da mu ga duk abin da muke gudanarwa. Wannan taro ya zo daidai sadda ake cikin matuƙar buƙatarsa. Me dalilin matuƙar buƙatar tasa shine a muke da nasara, alhamdulillah. Muke da nasara, alhamdulillah. Mu ne ke da nasara ga yanzu, ba mu ke adawa, muka kawo gwamnati. Kuma na tabbatar wannan gwamnati, duk wanda ya gani cikinta don ya ƙawata, to sai da ya aje abubuwa guda uku. Sai da ya cire kasala da son jiki, sai da ya cire kwaɗayi da buri ya samu wani abu ciki, sai da ya aje kwaɗayi. Duk wanda bai yi wannan ba, to tabbas bai shiga cikin wannan tafiya ba. Saboda tahiya ce wadda a ta jajircewa da sadaukarwa don ceto Zamfara daga halin da ta samu kanta. Wannan jiha tamu mun sani cewa ga ɓangaren samun zaman lafiya mu ne baya, ga ɓangaren ilimi mu ne baya, ga ɓangaren abin da an muka tinkaho da shi na noma da kiwo mu ne baya, ga ɓangaren kiwon lafiya mu ne baya. Kowane ɓangare ka doka za ka samu Zamfara ita ce baya. Allah cikin ƙaddartawarsa da ikonsa da kyawawan zukatanku Ya kawo mana wannan tahaliki jagora nagari abun koyi Dr. Dauda Lawal don ya zo ya shugabanci wannan gwamnati. Allah ya sani yana kallon zuciyarku, mutumin nan ya ta ƙoƙarin ya ga yadda zai yi ya kauce wannan buƙata, amma saboda tausayawa irin halin da jihar take ciki da irin kishin da yake da shi ga al'ummar Zamfara, musamman mata da matasa, Dr. Dauda Lawal ya ansa wannan kira ya zo ya shugabanci wannan jiha cikin iko Allah. To alhamdulillah, ga nasara ta samu, amma abun ciwo da takaici, wainan ciki cikinmu an fara yin ɗakuna ana nema a raba kai. Kada mu manta jama'a, mun samu wannan nasarar ne saboda haɗa kuɗinmu da muka yi, da jajircewar da muka yi, da sadaukarwa da haɗa kai, sai da muka zama abu guda. Ba son ce mun zama cinciya, ba son ce mun zama cinciya, amma sai da muka zama abu guda. Wannan dalilin yasa yanzu muke akan nasarar da muke a kanta. Don ƙa'ida ce ta shari'a, wa in tanaza'u fatafshalu wa tazhabu rihukum. Duk sanda al'umma suka rarrabu, to dole ne ƙarfinsu da nasararsu za ta rabu. To ina ba da shawara, ina amfani da wannan dama saboda taro ne na jam'iyya, don Allah masu kuka biyu da kurare, su 'yan gidan wane ne a siyasa, su 'yan gidan wane ne a siyasa, ba mu kai can ba. Don Allah ba mu kai can ba, mu tsaya mu haɗa kai don mu samu nasara. Alƙawuran da mai daraja gwamna ya ɗauka ma al'umma waɗanda ya hau turba ta ganin cewa ya cika su, mu taimake shi da addu'o'i da ƙarfin gwiwar da don ya samu ƙarfin gwiwar da zai cika waɗannan alƙawura. Alhamdulillah, mun sani wannan ne karon farko da muka samu gwamnan da idan ya faɗi kai ka sa abin da yake magana a kai ba ƙarya ba ce. Wannan haka ne jama'a, haka ne. Kowa ya zo da wani abu, abin da yake so kawai mai girma gwamna ya ansa cewa wannan abu zai ci. Ana da yaƙinin cewa idan ya ce zai yi, zai yi. Kuma alƙawarin da ya ɗauka, ni ina da yaƙini a kai cewa yanzu haka ya cika fiye da kashi 50% na waɗannan alƙawura, kuma yana kan yi. Don haka mi ya kamata mu yi cikin shekara guda? Mu ba shi ƙarfin gwiwa da addu'o'i, mu taimaka masa da addu'o'i. Mun dai san irin ƙoƙarin da yake yi, yana tuƙa ana walwala, yana kullawa ana kwancewa, yana ƙoƙarin ya ga ya ɗauke baraka ana ƙoƙarin yagewa. Wannan ya kamata mu dawo da hankulanmu, mu aje siyasar gida-gida ko ɗaki-ɗaki. Wallahi ba mu kai wannan level ba. Abu na gaba da nake so magana a kai shi ne, a gashi jam'iyya na siyasa lokaci na ta miƙawa, amma ƙorafe-ƙorafe suna ɗan neman su yawa game da mukamai da ba a yi ba. Ina da ƙi mai daraja gwamna mutum ne wanda adali kuma yana duba abubuwa a sadda ya dace ya yi su don ganin cewa bai shiga haƙƙin kowa ba. Don Allah mu ƙara haƙuri, mu ƙara uzuri. Duk sadda aka yi haƙuri to ba za a yi nadama ba insha Allah. Sannan Laraba sukan ce bil ajalatin nadama. Duk sadda aka yi gaugawa to sai an dawo ana cizo a sai an nadama. So a ɗan yi haƙuri a inda aka yi to baya, wallahi bai kai inda aka ta sama. Ina da yaƙini mai daraja gwamna yana sane da gudunmuwar kowa, kuma zai yi amma kowa abin da ya dace daidai gwargwadon iko da iko Allah. Da ƙarshe ina godiya ga jajirtaccen shugabannin wannan jam'iyya, musamman ƙarƙashin jagorancin matashin dattijo Alhaji Sadiq Chiroma, bisa ga ƙoƙarin ganin cewa sun haɗa wannan taro wanda ba ina alfahari ba, but ina da yaƙini 'yan kuɗi don a ƙara wajen wannan takalifi da shugabannin jam'iyya ke yi ba dare ba rana.
Ya aiko da su naira 500,000 ga su ƙasa da kuma chairman a MC yana son gaban dama a kira mai gida wannan mai girma chairman zai a hannun ta wannan kuɗaɗe gare shi. Mai girma chairman ya buga wannan sako na kuɗi na miliyan 500,000 in gabatar gare ka don a ƙara wajen wannan ɗawainiya da ake yi. Kowa ya san wannan kaɗan ne daga cikin irin aikinsa na hidimtawa jam'iyya da 'ya'yan jam'iyya. A mai girma ciyaman shaida ne da sauran al'umma da suke da ruwa da tsaki a PDP cewa wannan ɗan jihadi ƙoƙari yake ba dare ba rana don ganin gwargwaron damar da Allah ba shi ya kyautata ma 'ya'yan jam'iyya. Muna kuma amfani da wannan dama mu yi kira ga dukkan wanda yake da wani mukami a cikin jam'iyyar nan ko yake da wata dama, har da ni in ji youth leader, mu yi koyi da mai girma kwamishina Manir Mu'azu Haidara don ganin cewa mun haɗa ƙarfi da ƙarfe, mun riƙe junanmu, mun kyautata wa junanmu don mu gudu tare mu tsira tare. Da wannan nake gabatar da wannan gudunmuwa tare fata Allah ya sama abin da za a yi albarka.
Ya muna bayanai sosai. Ina son in ce wani abu, yan PDP kuna ji, duk wanda ya taso da jawabi sai ya ce a ƙara haƙuri. An da ɗauke ta jam'iyya wanda take ta wuce Najeriya. Jam'iyya ce ita kaɗai tilo wanda take da ideology. Yana da aƙida wanda yake so ya cimma, to yana da ideology. Jam'iyyar PDP ce kawai a Najeriya jam'iyya wanda take da aƙida, wadda 'yan Najeriya suka kasa haƙuri, amma 'yan jam'iyya sun ta haƙuri. Ana zaɓen ta tana cancelling issues ɗin Najeriya. Kwatsam sai ga jam'iyyar ka kunna sai ka diba lasifika tana yi, injin yana tahowa da wuta.
A mai girma shugaban jam'iyyar mu ta PDP Kauran Namoda Local Government, a Rabar Nasir Abubakar Ciroma, da mai girma sakataren jam'iyyar PDP na Kauran Namoda, da kuma NDS na wannan jam'iyya tamu mai albarka, uwaye a gare mu, dattawan jam'iyyar PDP na Kauran Namoda, da kuma ciyamoma na mazaɓu 11 da muke da su a wannan lokacin tamu mai albarka, da sakatarora, da kuma uwan marayu wajen jam'iyyar PDP, da ciyaledi Hajiya Binta Yan Matsaya, da kuma ciyaloli na mazaɓu na wannan jam'iyya tamu mai albarka, uwaye mu mata, mazaɓu 11 da muke da su a wannan wuri mai albarka, da kuma mai girma ɗan uwana wanda kujerar da ke bisa kanta ya taɓa wata kuma ya zaune ta, kuma al'adar majalisa wajibi ne ga dukkan wanda ya taɓa zama ɗan majalisa, ko da yana sauka kullum aje, wajibi ne a majalisa mu ba shi girmansa, yaya na Honorable Kabir Sahabi da masanin Kauran Namoda, da kuma a dukkan 'yan uwana da muke tare su wannan wuri mai albarka domin ƙara ma juna sani da kuma ƙara dibo al'amuran da ke tafiya, da kuma a yadda musamman a ya taka da muke da su a cikin wanda ɗaya daga ciki a Honorable Babangida Sama'ila Sarkin Arewa, muna tare da shi a wannan wuri mai albarka, da kuma yaya ga shugaba na wannan jam'iyya ta mai albarka mai riba da Tamiru, a yayan kowa ciyaman na wannan jam'iyyar PDP, a Ahmad Sani Ahmad Boy, Allah ka kai shi, Allah ka gafarta masa, domin yana a wannan wuri yayan sa muna tare da su a wannan wuri duka. Ina yi wa kowa fatan alheri da kuma fatan Ubangiji Allah ya ƙara a alhamdulillahi. A wannan taro An yi shi ne domin a haɗu bisa ga tattaunawa da kuma haɗa fuskoki na haɗuwa da juna domin ganin irin da aka fito shekara guda da Allah subhanahu wa ta'ala shi masa ba wannan mulki na kasancewar a mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal a mu da muka mai majalisa a wannan lokaci na kasancewar shekara ɗaya a kusa wannan mulki da muke cikin sa kai. A jam'iyya muna ƙara jaddada mata bisa ga ƙoƙarinta da kuma haƙuri wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya samu 'ya'yan jam'iyyar mu tun daga sama a ƙasa bisa ga haƙuri da jajircewa da aka yi na ganin cewa Allah ya kawo wannan gwamnati. Alhamdulillah, ba zan manta ba, jam'iyyar PDP sun taka rawa a gani a cikin wannan gwagwarmaya, domin su ne mutane na farko waɗanda suka ba da kulawa da jajircewa da ganin cewa Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikonsa ya tabbatar mana da wannan nasara ta kasancewar a mai daraja gwamna da kuma 'yan majalisu da sanatoci da duka da rai sun ga cewa Allah ya ba su wannan. A jam'iyya, 'ya'yan jam'iyya, duk yadda aka yi kun iya ƙoƙarin ku, kuma alhamdulillah mai daraja gwamna yana sana da jam'iyya irin ƙoƙarin da ta yi, musamman mu a lokacin gaban Kaura, domin kowane tsuntsu an ce kukan gidansu. To abin da za ka faɗa, za ka tsaya ka fara gyara gidanka sannan ka yi ta zuwa. A insha Allah, kamar yadda muka sani, kuma cikin ikon Allah ya yarda, mai daraja gwamna yana sane kuma yana sane da irin gwagwarmaya da jam'iyyar PDP ta yi a jihar Zamfara baki ɗaya ta kowane ɓangare, lokacin gaba 14, mai daraja gwamna yana sane da su kuma yana sane da irin fafutukar da suka yi na haɗa kwaɗayensu da kuma haƙuri da jajircewa na ganin Allah ba don da nasara. A ina ƙara kira ga 'ya'yan jam'iyya mu ci gaba da haƙuri. Kamar yadda muka sani, shi komai lokaci ne, kuma lokaci idan ya yi kuma babu wanda ya sai tare shi. Cikin yardar Ubangiji Allah zai kawo ma iyayenmu da kuma 'ya'yan jam'iyyarmu alkhairai wanda su ma za su shigo layi sau ta kowane ɓangare, mu ga cewa al'ummar jihar Zamfara ko al'ummar Ƙauran Namoda sun samu more dimokuraɗiyya ta kowane ɓangare, lungu da sako. A bayan haka kuma muna ƙara kira gare mu baki ɗaya da kuma roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah shi ya yi mana babban damuwarmu wadda ta damu al'ummar jihar Zamfara, musamman ko da muka shigo mun tada wannan damuwa, kuma ita ce babban damuwa a gare mu, abin da ya shafi harkar tsaro da kuma harkar tsaro. Wannan ba ƙaramin bala'i ba gudanar idan ba mu da zaman lafiya to ba za mu iya aiwatar da shi. Muna roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan lalura, Allah ya kawo ɗauke mana wannan ibtila'i. Jihar Zamfara mu dawo muna noma, muna shiga gidajen mu, muna barci ta kowane ɓangare kamar yadda muke gani. Duk da abin kowane lokaci yau ka jiya nan ko ka jiya nan, abin wanda babu da wani abu za su ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji Allah ya ɗauke mana kuma Allah ya kawo mana a ƙarshen wannan lamari. A abu na uku da zan ƙara kira ga ita jam'iyya, a kamar yadda na ji ɗan uwana ya ambata a nan wurin yanzu, a Bakar Afirka ya na ji ya yi kalami na tsokaci jawo hankula al'ummar mu kasancewa kamar abota a rarrabuwa da ake kallo kowa ke. Wannan mu sani cewa shi wannan lamari ba idan haka zai kasance to ba a yi ba ne. Jam'iyyar PDP kowa ya sani Ƙauran Namoda zaune da naira kuma tare da 'ya'yanta ta kowane ɓangare.
Sai dai wasu in suna ganin cewa suna da wani abu wanda bai kamata ba a ciki, ko ba masu ko ba suna kallon a akwai wani rabo, to mu a Ƙauran Namoda ko a cikin jam'iyyar PDP ba mu da wani abu da ya kai jam'iyya. Jam'iyya ita ce uwa gare mu kuma ita ce uba gare mu. Don Allah muna ƙara kira ga ƴan uwanmu ta kowane ɓangare, mu dawo mu zama abu ɗaya ta kowane ɓangare, ya kasance jam'iyya mun girmama ta, don idan babu ita duk ba za mu fito a nan wurin ba. Idan babu PDP dukkan wa'annan wurin ba za mu fito ba, ba za mu haɗu ba. Amma kasancewa akwai jam'iyya PDP ita ta haɗa mu a wannan wuri, kuma ita ta sa muka zo a wannan wuri. To da babu wannan haɗuwar ko zaman kan al'ummar da muka gani a wannan wuri da irin takardar al'umma da aka yi yankunan su suka shigo a wannan muhalli mai albarka. Kun ga haka ba za a samu haka. Amma kasancewar akwai fahimtar juna da haɗin kai da kuma uzuri a rayuwa ya sa yau ga mu da mu haɗu gaba ɗaya a kuma wato fuskokin mu ta kowane ɓangare, muna ganin juna, muna ganin junanmu, kuma muna farin ciki, muna jin daɗi. Ubangiji Allah shi kawo babban alheri a cikin wannan gari namu mai albarka. Allah ya riƙa da gamammaki waɗanda ya yi jam'iyyar PDP a Ƙauran Namoda, kowa zai yi farin ciki ya ji daɗi. Amma idan jira da duka mana na ana jira domin mun bar wani mun bar ma Allah, ko kuma sai insha Allah Allah zai mana komai ƙarƙashin wannan mulki na mai daraja gwamna mai albarka. Da fata Allah ya kammala kowa a hanyarsa sannan Allah ya ƙara tsare mu ya kiyaye mu baki ɗaya. A ƙarshe ina godiya da wannan wuri da irin yadda na ga an gudanar da wannan zama cikin farin ciki da jin daɗi, kuma kowa na faɗa hakika yana jin daɗi, an haɗu an yi musabaha an fuskoki. Wannan ba ƙaramin farin ciki ba ne gare mu. Allah ya kare mana gwamnati, kiyaye dukkan shugabannin mu, kuma ya ba mu nasara. A ƙarshe zan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi.
PDP da maza da mata, ina maku barka da zuwa gaba ɗayan ku da 'yan takarkari da kuma 'yan jam'iyya. PDP! PDP! Power! Ba za ku haɗa ba 'yan PDP ne wani kuma na yi kalba da kuma sun kai sun yi alfahari da PDP. PDP! PDP! Power! Power! To alhamdulillah rabbil alamin, mai bidan ruwa Allah subhanahu wa ta'ala ya kai su kanku a cikin gida ɗai sha ɗaya da ya yi ba ɗaya da ya yi sha. Mun godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu garin wa'annan ranaku wanda yake mu kullum ganin muka yi sallah ce. Sai da wani sai muka ga juna mu ta muka yi sallah ce. Sannan yana roƙo ga 'yan PDP don Allah don Allah don Allah mu haɗa kanmu. Babu wani wanda ka wani gidan wani ne gidan wani ne, don Allah mu haɗa kanmu mu 'yan PDP. In wani ya
Sunana Salisu Abubakar, Ciyaman a Kukurtuwa. Ina gabatar da gaisuwa ta ga shugabannin jam'iyya da masu makamai na wannan jam'iyya da hawaye na mata da abokanina da sauran dattijan jam'iyya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mutane da na gabata, jama'a suna ta cewa wai a bar siyasa ta gida-gida, a bar kaza, a bar kaza. To duk wanda ka so ya faɗi gaskiya, rashin adalci shi ka kawo rarraban al'umma. Alhaƙiƙanin gaskiya, ka sani ko kai Allah ya ba gida, ya ba ka mata ɗaya ko biyu, da zarar ka keɓance matan wata mata guda kana mata hidima, to wallahi gidanka ba sanda zai zama wuri guda, ba sanda haɗa kansu zai haɗuwa wuri guda. Sannan wa'anda Allah ya ba makami daga cikin su sani, wallahi mu ba mu gina masu gida mu zo mu yi sharar gida. Ba sanda za mu gina ma gida ka shiga mu zo mu ma sharar gida. Saboda mutanen mu idan ba ka zuwa kusa da su kullum suna
Rahim. Kawai yadda mai magana na gaba ya yi magana, sunana Abdullahi Ma'azu Bora Barkeji, Gaskiya maganar da ciyaman ya faɗi gaskiya ce. Kuma muna ƙara kira ga shugabannin jam'iyya da kuma waɗanda a cikin jam'iyya Allah ba su matsayi. To gidan nan da muka gina muna nan. Kuma mun dogara ga Allah, mun dogara ga gidan nan. In ka bi mu, muna tare da kai, in baka bi mu ba kuma muna tare da kai. Kuma shugabanninmu da waɗanda da kawo da waɗanda ba su kawo ba, akwai waɗanda sun nemi mukamai Allah bai ba su ba, kuma wallahi suna tare da mu. Kuma alhamdulillah su ma waɗanda aka gani sun yi two house. To gida biyu ba zai taɓa zama gida guda ba. Don idan ka zaɓi gidan waccan mata taka, ka bar gidan waccan mata taka, wallahi tallahi ba ranta gidanka zai gyaruwa. In gida na son gida ya gyaru, shugabannin mu biyayya, mu kuma na ƙasa gare mu su yi muna biyayya. Don Allah da kai ne ya ce in kana son a yi maka da'a sai ka yi ma na bayan ka da'a. Don na gaban ka ka mashi da'a, na bayan ka baka yi mashi ba, to ba ranar da Allah zai taimaka ka. To ina godiya ga wannan jam'iyya ta mu mai albarka, kuma ina kira ga shugabanninmu, Allah ka tabbatar mana da alheri. Nasarar da muka samu Allah ka ƙara ba mu wata irin ta. Wanda kuma ya zaɓi aka san haka, to mu dai muna kira gare shi don Allah ya dawo ya zama.
Allah madaukakin sarki. Mai girma shugaban jam'iyyar PDP na Ƙauran Namoda Local Government, sauran 'yan jam'iyya maza da mata, assalamu alaikum. A ni jawabi wanda zan yi a yau a nan kusan duk shugabanni na sun shi. Wato magana ce wanda zan yi kamar wanda shi ciyaman yi ta ainihin mukamman da babu su. Wato an tauye mu a garin ƙasar Ƙauran Namoda, babu da su mukamai, kuma duk mun ci gaba da tafiya bisa ga kyakkyawar jagorancin shugaban jam'iyyar PDP, har yau ba ka gane akwai gurbi a ƙasar Ƙauran Namoda. Muna godiya ƙwarai, Allah saka mai alheri. Wato abin da so in faɗi a nan shi ne, to ya zama wajibi ga duk wani wanda aka ba mukami a cikin garin Ƙauran Namoda ya sani shugaban jam'iyya shi abba ba ne, kuma shi aka ba ne. Don haka ne ya zama dole ya zama mu shirya wani ƙwarya-ƙwarya wanda ba za mu yi mu tafi jam'iyyar PDP da ƙasar Ƙauran Namoda. Kada mu bashi ko shi ne cikin wahala, ya zai iya ya samu ya zo ya tafi jam'iyyar PDP cikin garin Ƙauran Namoda. Me ya samu mutanen garin Ƙauran Namoda daga kasuwanci, mutanen garin Ƙauran Namoda da adda mukamai daban-daban? Mu zo mu taru mu taimaka PDP mana. Mu taimaki shi shugaban jam'iyyar PDP da Ƙauran Namoda wanda yake ana tuya sai mun riƙa mai. Duk halin da kake kana rawar da kake taka ma jam'iyyar PDP a garin Ƙauran Namoda. Ba ka dogara ba kai ba za ka iya ba da komai ba, ba za ka amma kana cire shi shugaban jam'iyyar PDP ne ya baka. To kuma ga shi inda kamata a bashi ko ba a bashi. To ina kira ga duk wanda ake wani mukami na Ƙauran Namoda in dai na siyasa, to ya sani wallahi hakkin jam'iyyar PDP tana bisa kai. Ya zama dole duk wata ya sani ya zo ya yi shugaban jam'iyyar PDP don shi da jam'iyyar PDP gaba. Wannan kenan. Ina godiya ga wannan saboda bai da abokin taimako. Duk inda ya je shi ɗaya ne, in majalisa ya je shi ɗaya ne. To don Allah don Annabi muna kira mu mutanen ƙasar Ƙauran Namoda a ɗauki mataki kwakwara wanda in wancan akwai shi, in babu shi su kai mana motion ta cewa ya tabbata cewa ya akwai shi akwai shi, in babu shi kuma a sake zaɓe, in za ka zaɓe a yi wani wani a samu a taimaka wanda yake ya kamata mu zama maza ya duk inda aka taɓa mu mu taɓa bai yi wa ana
Chairman na jam'iyya, mayan bakinmu, masu girma dattawan wannan jam'iyya, membobi, ciyamoma na da masoya wannan jam'iyya ta ta PDP, ina yi wa kowa fata alkhairi. Sunana Misbahu Ahmed Coach, mai neman kujerar ciyaman na Kaura, insha Allah. Abin da nake so na jawo hankalinmu a wannan jam'iyya ta shine mu haɗa kanmu, domin haɗin kanmu shi zai ba wannan jam'iyya dama da ƙara samun ci gaba akan wanda muke kai yanzu. Don Allah mu riƙe amana da junanmu, kuma mu daina ƙyashi ko hassada ko kuma cin amana a tsakaninmu. Mu riƙe wannan jam'iyya domin wannan jam'iyya ta taimake mu, Mu kai har inda ba mu tunanin kaiwa. Ina yi wa mai girma gwamna fata alkhairi, ina yi mana fata alkhairi, Allah mai da kowa gidan shi lafiya.
Matsaloli na faruwa wasu wurare wanda a kowace na wannan wajen, wanda ko babu komai, ko da mutum bai iya zuwa ya je ya jajanta, to ya kamata a ce ka kira wakilan da ke wannan wajen an jajanta musu. Za a ji daɗi kuma za a yi farin ciki kuma za a san cewa ana tare. Muna fama da matsaloli a jihar Zamfara, kowa ya sani wasu guraren ana samun matsaloli iri daban-daban, amma ana wa mutum uzurin cewa wani gurin baya shiga, amma akwai wakilan da an wajen waɗanda ana iya kira su ko ta waya ne a jajanta musu. So al'ummar da ke wannan guri, ina isar da wannan sako ne, isar da inda ya kamata ya isa. Halin da muke ciki yanzu a garin Dogon Kaɗe, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An yi mutanen mu an shiga da su cikin daji, yau sun kwashe kusan sati. Bayan wannan kuma sai ga wani abu ya ƙara faruwa a jiya, sai da cikin iyawar Allah, alhamdulillahi, an samu kuɓuta wannan bawan Allah, sai dai kuma an kashe wanda ya ce an so shi. To da haka don Allah mu rinka irin wannan muna jajantawa, shi ke sa mutum ya ji sanyi a rayuwa ta ya san cewa kuma ana tare da shi. Abu na biyu wanda ke so in yi bayani, kamar yadda ake magana haɗin kai, haɗin kai, haɗin kai. Eh, lallai gaskiya da kyau a ce akwai haɗin kai, amma kuma a sa adalci. Waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ba makamai a wannan tafiya, karka diban cewa wai kai ɗaya ne kai an ka baka, a'a. Za a zo kamar duk wannan a ɗauki makami guda a ba da, amma an ba da shi ne akan duk wanda a nan gurin domin kowa ya amfana. Yake diban wai kai ne ka ce aka duba aka baka wannan makamin, ka ɗauki cewa wannan makami da aka baka an baka ga kowa da kowa da domin ka taimaka ma wanda kai taimaka mawa. Don haka ina kira ga al'umma da Allah subhanahu wata'ala ya sa suka samu wannan makamai su riƙe jama'a wannan fati mai albarka, shi ne sa a ci gaba da tafiya ma lema madaurin ki ɗaya. Don haka ina kira ga al'umma da ke wannan guri da ma wanda suke kallon mu a layi, don Allah mu haɗa kai mu taimaka ma ƴan uwanmu musulmi. Don haka akan haɗa kai ni shi da nake da izinin layi ta'ala ga duk wanda daga ya cancanta, balantana ma dai ga halin yanzu wanda ya cancanta muna tare da shi bi izinin layi ta'ala, kuma za mu goya baya mu ga cewa mun kawo abin da ya kamata mu kawo wanda yake da albarka ko kuma ya ce wanda yake da amfani a wannan karamar hukumar ta mu ta Kaura Namoda Local Government bi izinin layi ta'ala. Wassalamu alaikum.
A ce mun lura da shi a wurin mun rasa abu guda, kishi. Daga lokacin da Ƙauran Namoda ka ɗauko wani abin na alkhairi, kaga kana son a kai su ko da ba ci gaban ka ba ne, don ci gaban lokacin government ɗinka. Masu aka shawara daban, masu goyon baka daban, masu ganin ƙwazo ka kowa ka daban. Me yasa ba mu haɗa kanmu? Abu na farko da za ku duba, ni ne mutum na farko a Ƙauran Namoda ta Arewa, a Zamfara ta Arewa, wanda da ke kwana 7 yana program gidan rediyo kan kujerar Zamfara State Chairman Party. Wanda ko kana da constitution kujerar nan tamu ce, ya kamata a ce da muna kishin ga mutanen Zamfara, wallahi da ba kai ba. Kuma wallahi da bayan ta, da wani wanda ya dace yana ya tana kai ƙarshe. Mutanen Ƙauran Namoda su gane cewa in wani kai gwarzo biyu cikin gida, to za a yi sarki guda za a yi. Da mutanen Ƙauran Namoda na ganin cewa wanda yana yin bisa adalci shi ba, wallahi tallahi da yanzu ai wannan kujerar zo ne. Amma kai kana so yana so ba mai haɗa kanmu. Kuma da mun zanna tare jami'a, ya za a yi mu haɗa kanmu? To ta za mu haɗa kanmu yana haka? Wallahi sai mun cire son zuciya, sai mun sa kishi. Ko ya wasu jihohi ya zama ya yawo, zai ga cewa siyasar da aka wasu jihohi daban, siyasar da aka ta Zamfara daban. Ko kai da ka saka za ka Kano State, za ka ga symbol na PDP, symbol na APC, kala political parties ba za su sara su ce nasu ba ne, kowa yana mutunta ra'ayin shi. Ai haƙuri, ga yadda malamai ce da Ubangiji. A ina bayani ne akan kishi. Na biyu, ku sani cewa duk da shugabannin Ƙauran Namoda waɗanda suke ciyare ko kuma in ce shugabannin PDP na Ƙauran Namoda, ku sani mutane ne waɗanda zakakuranci da gwagwarmaya ya sa suka yi haƙuri da mukaman da aka ba su na fati suka riƙe. Dukkan mu ne muka duba muna iya takara. Amma daga lokacin da PDP ta zo ta samu matsala, dalilan da ya sa ciyaman ya zama ciyaman, sakatare ya zama sakatare, ma'aji ya zama ma'aji, an waina in sun ce duk takara za su yi, babu wanda yake mukamin jam'iyya. Don haka daga lokacin da suka riƙa man jam'iyya, su wayanda suka zo daga baya su ne aka ba mukamai. Amma mutanen da riƙa su aka kai su ba su da mutunci ga Shi Manuru Haidara shi kaɗai aka mukami cikin garin Kauran Namoda kuje da kwamishina. Bai yiwa a ce duk abin da aka tana ce Manuru Haidara. Ni ban da fashi kuma ni ban da ɗan kowa. Ni dan PDP ne kuma PDP nika bi. Amma Manuru Haidara shi ya da mukami. Ya kamata a ce duk wanda aka mukami ƙaura ba zai wuce da jam'iyyar shi ba. Mutum ya san bai cewa da mata sai jam'iyya uwa ce. Ba ka da dalilin da aka cewa wai kwamitin ya ma yawa, pressure ta ma yawa, dole ne ka zo ka rungumi fati in dai kana son fati ya kara maka hidima. Kana abin na biyu, ku sani cewa mafi akasarin mutane da 'yan takara ku sa abin da aka ce biyayya, ba son fati biyayya. Sai haka mukamin cewa kai kana son kaza ko kana son kaza, amma a ce fashi kai kana nan gidan wannan, kana nan gidan wannan, to in babu jam'iyya kai kai ƙarshe. Ku sani wannan abin da aka yi ƙarshe za su yi dawo jam'iyya. Kuma za mu tsaya mu riƙe mukaman nan da aka ba komai ba ne, saboda ba mu da makamin da kai ƙarfin su. Da su za mu iya kowa wani ya ganin cewa ya isa. I'm sorry to say. Kuma ga magana ta gaskiya, a ga harka auren mu da lokacin government ya kamata a ce akwai matsaloli da yawa. Mutanen da akwai su, akwai matsaloli da yawa a ƙaramar gwamnatin Kauran Namoda. Bai yiwuwa mu zo a tura mana shugaban da ba su da adalci. Babu kaskanci ga shugaba irin shugaban da kai ka magana ya walwale ta. Ni yana ganin nagarta ga shugaba, ko wani shugaba shi ne shugaban da zai gane A in ka zo ka isko ka ce, in ya sabi in ka tace ka isko B. Mu mun san gwamna ana mai rauni ne, amma wallahi mun gaji da raunin na romo da wani wanda bai san darajar Kauran Namoda ba. Kauran Namoda ba ƙaramin gari ba ne. Ba ƙaramin gari ba ne. Da haka duk wanda ya ganin cewa mutanen Kauran Namoda ƙauyawa ne, wallahi sun ɗara shi ba ƙauye ne ko wani. Kuma mu ba mu tsoron kowa da harkar da muke ta jam'iyya. Idan mutum ya raina matsayin mu ko yana ganin cewa mai yawa, za a kai mana ta inda in ya so wallahi in muka dace shi ko ba ta iya ta ba ya. Wassalamu alaikum.
Mr. Kaura. Jama'a, shugaban jam'iyya na PDP na Kauran Namoda, dattijon matashi Sadiq Abubakar da sauran 'ya'yan jam'iyya, assalamu alaikum. Wannan dama ce wanda an ka ba kowa ya yi jawabi, ya faɗi abin da a cikin ran shi, ya faɗi abin da a cikin zuciyar shi, shi a daidai ga wannan jam'iyya, kuma shi take bisa bagiren kanshi, kuma shi ne ake yi. Muna godiya shugaban jam'iyya ga wannan lamarin da ka ba mu dama. Ni yanzu an bani dama. Ina godiya da wannan dama da aka bani, kuma ina so in yi amfani da wannan dama. I believe dukkan mu nan we are X and Y chromosome. Duk yan jam'iyyar PDP ne, ko ba haka ba? To tun da haka ne, mu yi ma jam'iyyar PDP biyayya, mu yi ma shugaban jam'iyyar PDP biyayya. Kowa ya faɗi ƙorafinsa, kuma kowa ya jiya tun daga farko har ƙarshe. Ina so yanzu shugaban jam'iyya ta yi tsaye, da duk wanda a bisa tebur ɗin ya ta yi tsaye. Saboda kowa ya faɗi yanzu abin da ya faɗi, kuma kowa ba abin da aka rage ga jam'iyya. MC, ka ba mu tun da shugaban jam'iyya ya ce ana ganin wanga abu live ko ina ake, ka ba mu waƙa Oyoyo Dauda. Kowa ya rawa a gani, kowa ya tashi. Oyoyo! Oyoyo Dauda, oyoyo!
Nasara ta kowane hali. Kuma ku sani ko yaushe a jihar Zamfara lokacin zaɓe inda ana nuna son rai ne bisa ga wani son zuciya. Allah ka ba mu sa'a bisa wanda sa'a da mun ka samu. Na biyu, ina so in gaya muku cewa a Ƙauran Namoda, wallahi, wallahi, wallahi mun cutu, an cutar da mu, kuma sai mun tashi tsaye za mu gyara cutar. Idan kuka lura, na taɓa faɗi tun daga firamare ba a yi mana adalci ba. An ka ba da sanata a Zurmi, an ka ba da rep a Shinkafi, an ka ba da rep a Birnin Magaji, Ƙaura na zero. Na biyu,
Idan za ku lura, ni mun kawa jama'a. An ba mu mukaman zone guda uku. Gusau ta ɗauki gwamna, wancan zone ya ɗauki mataimakin gwamna. Mu muna da ciyama. Namu ya rasu, an kama jan ƙafa ga naɗa shi ni aka yi. Na uku, mu saurara da kyau.
Ina da shugaban jam'iyyar PDP na Ƙaura Namoda, Honorable Sadiq Ciroma Ƙaura, da sauran magoya bayan shi. Akwai vice chairman Alhaji Abdullahi Bello Abdullahi Zakati, da shi da publicity secretary Shehu Galadima. Idan muka duba, muna da 'yan takarkaru wanda suke neman chairman Ƙaura Namoda Local Government. Haya, muna da masu rasa ganewa ta ya za a yi mu samu ba ce tuƙi tsayawa su haɗa kansu su yadda wanda ya kamata mu tura da shi, sai kowa ƙorafi ya kai. Ƙorafin mu ba zai ishe mu ba, wallahi ba zai ishe mu ba. Ganin laifin wani ba zai ishe mu ba. Ya zama dole mu tsaya mu haɗa kai mu ga ina muka dosa domin buƙatar mu ta cimma ruwa. Mu muke da hujja, muke da abu yi, muna da mukamai wanda ya kamata a ce namu ne, haƙƙin mu ne, amma mun rasa.